Sallatin.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Wa qalu, yana daga cikin abin da Yahudawa suka rinka faɗa da Allah ya sa masa suna amani, suka ce lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, babu yanda za a yi wuta ta shafe mu sai waɗansu kwanaki ababen kidayawa. Waɗansu daga cikin suka ce kwana 7 kawai za su yi a wuta, da ƙarshe a cire su a kai su aljanna. Waɗansu kuma daga cikin su suka ce a kwana 40 ne, adadin kwanakin da Annabi Musa ya yi baya nan, wanda kakanninsu suka bauta dan mariki wanda Samiri ya yi musu. Waɗansu daga cikin suka rage ko su ƙara, ayyaman ma'aduda, kwanaki dai ababen kidayawa. Wai shine kawai abin da za su yi a cikin wuta. Kaga wannan guri ne na zuci. Da Allah ce kul, ce da su attakhastum inda Allah ahadan, shin kun riƙe alkawari tsakaninku da Allah bisa ga hakan? Falan yukhlifa Allah ahada, ballan sana ce Allah baya saba alkawarinsa. Am taquluna ala Allah ma la ta'lamun, bari dai kawai kuna faɗawa Allah madaukakin sarki ne ya abin da ba ku da ilimi a kansa. Ku ne kuka kirkiri haka cewa kwana 7 za ku yi ko 40 a cikin wuta, amma ba ku da wani nassi, ba ku da wani wahayi da aka so.